Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 63. Galadiman Dutse zaune kusa da kujerar gaban gadon da Abu ke kwance, ya ce, "Ina jinki." Fulani Mami ta ce, "Wallahi Abba, abin yana ɗaure min kai da ciwon mai martaba. Tunda muka zo asibitin nan babu wani sauƙi sai magungunan bacci da ake ta ɗirka masa. Kullum mai martaba cikin bacci yake. Kwanaki na sha faɗa miki ki bari na zo na duba yanayin jikinsa. Kuma da ai na ce maka ma zan je Dutse ka hana ni zuwa. Saboda na san halinki za ku iya rigima da Fulani Haɗejiya. Ba ni da lokacin ta yanzu. Lafiyar mijina ya fi min komai a yanzu." Ta ba shi amsa tana kallon mai martaba wanda yake ta mutsu-mutsu yana niyyar farkawa. Nan da nan ya farka ya kalli Abba sai ya saki murmushi ya ce, "Fulani Mami ta barka ka zo kenan." Da ƙyar ya ƙarasa maganar ya soma tari har yana shaƙewa. Da sauri Mami ta zubo ruwan addu'ar da take bashi wanda ta sanya aka turo mata daga Saudiyya ta hannun wani malaminta. Yana sha ya ɗan samu sassauci. Ya koma ya kashingiɗa yana mai da numfashi. Sai dai ruwan rubutun ba wai tafiya yake da ciwon gaba ɗaya ba, sassauci yake samu akan zafi da raɗaɗin da yake ji na ciwo. Mami ta ɗauko kwaf tana cewa, "Abba, yayan Kati kawai yake shafa." Ta faɗa tana kallon mai martaba da ke kallon Abba yana son masa hira amma babu hali. Numfashinsa ma sama-sama. Har Mami ta haɗa tea ɗin ta zauna ta bashi a hankali a hankali har ya shanye har ya sha maganinsa sannan ya koma ya kwanta sai bacci. Mami ta ce, "Aikin kenan, daga shan magani sai bacci. A tunaninsa hawan jini ke damunsa, amma wasu likitocin sun ƙi yarda hawan jini ne. Zo mu ɗan fita waje mu ƙarasa maganar, kada ya tashi daga bacci." Suna hanyar tsakankanin korido ɗin shiga ɗakin su suka zauna saman kujerar da ke gefen ɗakin suna tattaunawa game da rashin lafiyar mai martaba. "Fulani Mami, ko me aka ce yana damunsa?" Abba ya tambaya yana sake duba wani fayil na mai martaba. "Wallahi Abba, babu irin gwaje-gwajen da ba a yi ba, scanning, x-ray duk an yi sama da nawa har yau ba su gano komai ba. To za mu mayar da mai martaba gida, za mu sauya masa da maganin gida ko Allah zai sa a dace. Ni ma dai abin da na fi tunani kenan. Yarima Uthman ma na Dutse ashe." Sai Abba ya murmushi ya ce, "Ni na ba shi damar zuwa. Mun yi waya da Gimbiya Fatima, ta sanar da ni duk abin da ke faruwa a masarautar." Mami ta dafe ƙirji ta ce, "Fulani Haɗejiya shi Umar mace ce makira. Kayya, rabu da ita, akwai Allah. Dama kuma Yarima Usman ya kammala makarantar sakandare, to kuma zaman me zai yi a can ƙasar da ba tashi ba? Sai na kirawo shi na ce biyo su Alhaji su ma dawowa za su saboda su ma hutu za su taho." Mami ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Alhamdulillah, a cikin kashi 100 na damuwar da nake ciki, kashi 50 ya ragu. Ni ma kuma na damu da yanayin jikin mai martaba ne, shi yasa ban ɗauki mataki akan komai ba. Kwanakin baya mun yi waya da Uthman ɗin, ya faɗa min zai koma Najeriya, ashe ma har ya koma." Galadiman Dutse ya ja dogon numfashi sannan ya ce, "Shi kuma ɗana, raina ya ɓaci da abin da ya yi, amma kafin na masa uzuri sai ya ɗanɗana kuɗarsa na wulaƙanta 'yar mutane da ya yi." Ya tsagaita kafin ya numfasa ya ce, "Fatan dai bai saki Safiya ba." Yadda hadari ke haɗuwa a sararin samaniya ke ɗaurewa daga haske zuwa duhu, haka nan fuskar Mami ta sauya kala gaba ɗaya, annurin fuskar ta ya ɗauke cak, ta ce, "Abba, gaskiya ko kaɗan ba na buƙatar sake jin zancen Safiya a bakin wanda nake ganin mutunci." "To me yasa?" "Na lura akwai wasu abubuwa da kuke gani kamar gaskiya ne wanda ni na yarda da halin Safiya, wallahi ba za ta aikata ba. Wanda ku kanku har yau ba ku yarda da abin da zuciyoyinku suke faɗa muku ba. Mami, zan so ki yi tunani mai kyau. Ki sani mutane suna da fuskoki daban-daban, kuma fuska kamar ta Safiya ba lallai ta aikata abu makamancin abin da ake jifanta da shi ba. Na ji ana ta yawo da ita. Za ku ɓata rawarku domin kuwa ta amsa sunan sirika a gare ku.
Kuma Uthman ya sanar da ni cewa tana ɗauke da tsatson Yarima Umar. Yana faɗa min sun kai mata agaji da shi da Gimbiya Fatima. Yana faɗan hakan ya koma cikin ɗakin da ɗan uwansa ke kwance domin ya sake ganin shi kafin ya tafi. Don tabbas zai je dutse kuma da sannu zai binciko mai laifi. Tun da Abba ya yi maganar Safiya na ɗauke da cikin Yarimanta, sai ta ɗauke wuta, sai take jin wani abu yana mata yawo a cikin zuciya. Wata zuciyar na tambayar ta, me yasa biki ma Safiya uzuri ba? Ke ma kiga blind da ake zaluntar ta. Allah sarki ƙaramar yarinya. Me ta sani da za ta yi ma wani asiri? Hakanan ta soma jin babu daɗi kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Haka take tafiya har ta koma ciki, ta ga yadda Abba ke riƙe da hannun Abu yana tofa masa addu'o'i cikin nuna ƙwarewa da juriya game da ciwon ɗan uwansa. Sannan ya tashi ya fice yana cewa, zan yi magana da likitocin da suke duba shi, za a sallame mu zuwa gobe. Da yamma insha Allah jirgin mu zai tashi. Mami bata ce ƙala ba saboda ta sani wannan ba alƙawarin da ta ɗauka wa Yarima da zuri'arsa ba ne. Ta tuna lokacin da ta ɗauke shi yana jariri, ta buɗe baki ta ce, insha Allah ba za ka yi baƙin ciki ba, daga yanzu har girmanka, iyalanka zan ɗauki nauyin kulawa da su, ko da kuwa a ce ba ka doron ƙasa, har tsawon raina Yarima Umar. Dan dama ita ta sanya mishi suna. Tana nan zaune tana wannan tunanin, wani murmushi ya suɓuce mata a fuska. Tuna lokacin da Abu ya ce Mami ta zaɓa ma ɗanta suna mai daɗi Yarima Umar. Ita kuma ta ce duk duniya babu sunan da ya dace da 'ya'yan sarakai kamar Tafida, Turaki da dai sauransu. Ita ta zaɓi Yarima ne saboda ainihi dama shi ne sunan ɗan sarki kuma mai jiran gado. Ta ɗora da tunaninta akan cewa jikinta na ba ta Yarimanta shi zai gaji kakan shi insha Allah. Mami ta yi firgit daga tunanin da ya ɗauke mata hankali, daga dariya sai murmushi sai kuka. Can kuma ta share hawayen ta ce, Allah ka warware matsalar da ke addabar zuri'ata. Allah kai ne gatanmu. Daga nan ta tashi ta kewaya ta yi alwala ta yi sallar la'asar ta zauna tana lazimi. Zuciyarta na tambayar ta, shin ko yaya Safiya take amanar Allah? Anna Special Hospital Abuja. Kimanin sati guda kenan Khadija na bed rest, ta samu ƙarfi fiye da tunanin mai karatu. Da fari su Anna suna ta shirye-shiryensu za su tafi su barta da 'yan aiki. Sai dai ta kafa bori ta ɗaga ma kowa hankali ba shiri Baffa ya amince a tafi da ita. Tuni drivers ɗinsu na kowanne mota suka ɗau hanyar Jigawa ranar Alhamis, yayin da su kuma ranar Friday suka ɗau hanya a jet ɗin Fafi, wanda suna isa direban ya juyo abinsa don dama a mota za su dawo. Mutanen Abuja ƙarfe 2 da 'yan mintuna suka isa ƙofar fada tare da motocinsu tun daga kan Baffa, Anna, motar Ahmad da Hadiza daban, motar Kamal da Naina daban, sai Momi da Dadi da Nurain. Baffa da kansa ya fito ya sanarwa da fadawa dalilin zuwansu. Duk dama babu wanda ya gane ainihin yarinyar da suka zo nema. An dai bar su sun shiga cikin masarautar. Fulani Haɗejiya na zaune kan garagar mulki, ‘ya'yanta mata suna gefenta, suna tattaunawa akan Safiya, suna tsara yadda za su kore ta daga masarautar. Tun jiya da daddare suka yanke shawara suna tsammanin warabbuka. Daidai wannan lokacin dogari ya shigo yana faɗuwa ƙasa yana miƙa gaisuwa. Allah ya taimaki shugaba, sarkin Haɗejiya ɗaya tilo, mace mai ran ƙarfi. Faɗi matsalar ka dogari, ƙofa a buɗe take, cewar jakadiya tana gyara zamanta a ƙasa. Dogari ya ce, Allah shi taimaki sarauniyar dutse, wasu baƙi ne aka yi daga Abuja, sun ce sun zo wajen Safiya ne, wannan mara ƙafar. Nan da nan ta murtuke fuska ta haɗe girar sama da ta ƙasa ta ce, me aka yi aka yi Safiya da har take da matsayin da za a zo neman ta, ko ma ka ce ba za su samu damar ganin ta ba. Ban ga dalilin ki na hana iyaye ganin 'yarsu ba, cewar Gimbiya Fatima tana takunta ɗaya bayan ɗaya cike da ƙasaita ta shigo fadar ta samu waje ta yi zamanta, ta yi zaman cikakkiyar 'yar sarki jikan sarki kuma matar sarki. Ta watsa musu kallon tara saura kwata Sannan ta dubi Yarima Uthman ta ce, "A yi ma baƙinmu abin da ya kamata yanzu yanzu." Yarima Uthman ya amsa umarnin, sannan ya fita da sauri zuwa wajen baƙin. Tun daga waje yake hango tsadaddun motocin da suka shigo da su, nutsuwarsu da kuma kamun kan da suka nuna kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa su ɗin manyan mutane ne masu kuɗin gaske. Suka gaisa, ya gaishe su cike da ladabi ya ce, "Bismillah, ku shigo mu je." Suka bi bayansa yayin da dogarai aƙalla sama da 10 suna biye da su gaba da baya, saboda bin umarnin Yarima Uthman. Don gaskiya Uthman ya fi Umar zafi. Yana kai su nan ya fice ya yi cikin gida, ya ji suna faɗa cewa sun zo wajen ‘yar uwarsu ne Safiya, matar Yarima Umar ɗan sarki Alhaji Abubakar Hamim ɗan Abdullahi CFR. Bayan kowa ya zauna, bayi mata suka dinga shige da fice da ruwa da kayan marmari, suka jera har da su snacks da lemo da dai sauransu. Daga wannan lokacin Dadi ya gyaran murya ya ce, "Barka da warhaka yaro, ina mai martaba sarkin jihar Dutse, muna son magana da shi." Mai martaba baya ƙasar, amma ko ma me idan kuka samu babbar 'yar gidanmu, insha Allah babu abin da zai gagara. Anya yaro, insha Allah, ai na ce babu abin da zai gagara. Yarima Uthman ya ba su amsa cike da ladabi yana sunkuyar da kansa ƙasa. Don Allah ku yi haƙuri, na bar ku kuna ta jira. A'a babu komai ma, gashi ma har kin ƙaraso, cewar Anna. Daga nan Dadi ya kalli Baffa ya ce, "Baffa bismillah." Dadi ya faɗa yana kallon Baffa, sannan Baffa ya ce, "Mu ‘yan uwan Safiya ne, a wajenmu ‘yarmu ta ɓace shekaru 3 da suka wuce. Babu irin neman da bamu yi mata ba, ashe mahaifinta ne ya ɗauke ta, kuma ya gudo da ita nan. Tsayin watannin aurenta da Abi ya koma ya faɗa mana abin da ke faruwa, sai rashin lafiya ya kama shi. Da muka tsananta bincike, sai yanzu Allah ya kawo mana ƙarshen wahalarmu. Abi da kansa ya ce mana Safiya an ɗaura mata aure da Yarima Umar. Na'am, gaskiya ne an yi aure, kuma Anti Safiya matar yaya Yarima ce, sai dai kuma banda yanzu saboda wasu abubuwa da suka faru wanda bana nan duk abubuwan suka faru, amma ba zan iya muku bayani ba a halin yanzu. Don Allah ka sanya a kai ni ɗakin da ‘yar uwata take, ina so na yi tozali da ita kafin ku ƙarasa maganar. Murya Hadiza ce ta fito cikin rawa kamar mai shirin yin kuka. Tana kallon Anna da Yaya Ahmad. Yarima Uthman ya tashi ya ce, "Biyo ni mu je na kai ki." Yayin da Anna suka zauna don ƙarasa maganar saboda sun tabbatar yaron yana da hankali ya iya bi da manyan mutane. Ina zaune a sashena ɗakin aurena wanda idan na kalli ɗakin yake tuno min da ƙamshin turaren Yarima da kuma tattaunawarsa a gare ni. Badi'a na gyara min tulin gashin kaina wanda ita ta taimake ni ta wanke min sannan ta busar min. Yayin da maman Ummi na zaune a kan kujerar da ke falon. Ina daga jikin windo don ina mugun son kallon windo. Maman Ummi ta ce, "Sofiya, Yarima Uthman yana matuƙar kula da lafiyarki. A 'yan kwanakin nan ya taka Fulani Haɗejiya burki da zuwa inda kike." Na yi murmushi babu bakin magana daga cikin zuciyata na ce, ban taɓa tunanin cewa Allah zai kawo min ɗauki da gaggawa haka ba. Na kasa yadda wai ni ce yau na dawo turakata, duk da ma Fulani Mami da Yaya Yarima ba su dawo ba. Amma ina da tabbacin wata rana su ma za su gane gaskiya. Yarima Uthman kula da ni yake tamkar sarauniya a cikin fadarta. Ya dawo da ni asalin muhallina, kuma ya yi amfani da wasu kuɗaɗe da ke hannunsa ya sai min kayan da zan yi amfani da su. Abinci sai na zaɓi abin da nake son ci. Bayi ya tara min su sun kai aƙalla 5. Suna tsaye a kaina kamar dogarai. Fulani Haɗejiya kuwa muddin yana fada to bata isa ta shigo cikin filin fadar ba, balle ta ƙarasa cikin fadar. Ya ɓata rai mulki kawai yake zubawa. Wani lokacin ina mamaki akan yadda Uthman ke da ɗabi'u irin na yayansa wajen lallaɓa mace da kuma tarairayarta. Tuna abin da Yarima Umar ya yi, sai na ji zuciyata ta shigo wani yanayi na ƙunci. Babban burina bai wuce na san halin da Abi yake ciki ba. Ina nan zaune jikin tagar windon ina kallon fadawa suna kai da komo, yayin da ɓangare guda cikina yake motsi sosai. Ina matuƙar jin farin ciki a duk lokacin da na ji motsinsa.
Na gyara zaman abayar da na sanya, ina ɗan kallon yadda cikin yake motsi. Giftawar wata na gani ta windo kamar Anta Hadiza. Bayan ta kawai nake hange, tsaye take tare da fadawa da dogarai, alamar magana suke. Na zuba ma bayanta idanu har na daina ganin su, sannan na kau da kaina ina tuna yadda addata take bala'in sona. Hawaye ne suka cika kurmin idanuwana ba tare da na sani ba. Na ji hannayenta masu taushi suna share min hawayen da suka soma sauka zuwa kuncina. Na ji wani sihirtaccen ƙamshin turarurrukan da har gobe ba zan manta da ƙanshinsu ba, wanda tun bayan aurenta da su take amfani. Zuciyata ta soma bugu tana lugude. Hankalina ya karkata zuwa ga son kallon mai share min hawayen fuskata. A hankali na ɗago kaina na juya idanuwana ina kallon mai share min hawayen, yayin da idanuwana suka sauka akan Anta Hadiza 'yar uwata. Baki na buɗe, kwanyata ta yi min nauyi, mamaki nake, shin anya ita ce ko gizo take min ne? Da sauri na yi amfani da tafukan hannayena na mutsuka idanuwana, na sake buɗe su na ɗora su akan Anta Hadiza wacce fuskarta take ɗauke da murmushi mai sanyaya zuciya. Hakan ya tuna min lokacin da muke rayuwa da ita a inuwa ɗaya. Ta dawo gabana ta tsuguna har ƙasa tana cewa, "Safiya, ni ce, Anta Hadiza ce ‘yar uwarki." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.